Bayani akan wannan bidiyo da na gani na wannan Kirista. Kuma insha Allahu Rabbi, taken wannan shiri shine wannan Kirista ta wani wuri ya fi Wahabiyawa a wurinmu, ta wani wuri. Akwai fuskan da in mun duba, wallahi ya fi Wahabiya a wurin, musamman Wahabiyawan da suke da aƙidar rena manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma wannan Kirista inda ya tausasa lafazi ga janibin Annabi, za mu kyautata lafazi ga janibin shi. Inda ya munanta ladabi ga janibin Annabi, nan ma za mu munanta ladabi ga janibin shi. Amma ta wani janibin kuma wannan Kiristan ya fi Wahabiyawa a wurinmu. Alhamdulillahi, zan sanya muku bayanin shi wanda bai wuce minti 10 ba, ku saurara ku ji. Ina yi ina dakatarwa, ina kuma bayani akan abubuwan da ke fitowa daga bakin shi wannan Kirista insha Allahu Rabbi. Bari in sanya muku ku ji.
Mun gode wa Allah domin yadda Allah yake bishe mu, yana kuma lura da mu, yana bishe mu a cikin duk abin da muke. Sannan tsakani da Allah muna godiya saboda bibiyan da kuke yi mana. Dare da rana muna tare. Bishara, mun riga mun kama jirgin sai tafiya. Abin da nake so in dan faɗa shi ne, mu Christian, in ana maganin Christian ne, mu ba ma da haushi na Annabi Muhammadu a cikin zuciyarmu. Ba ma zaginsa domin bai taɓa yi mana wani abu ba. Abin da muke magana kawai shine ba mu san shi ba. Ni bisa
To alhamdulillahi, wannan Kirista ya ce su ba sa jin haushin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba kuma sa zagin Annabi Muhammadu, saboda su ba su san Annabi Muhammadu ba. Dalili kenan da yasa ba sa zagin Annabi kuma ba sa jin haushin Annabi Muhammadu. To kai Kirista, idan baka san Annabi Muhammadu ba, to Bible ɗinka ya san Annabi Muhammadu. Ka je ka duba cikin Bible ɗinka, Allah ya yi bishara da zuwan Ahmadu. Wannan Ahmadun shi ne Annabi Muhammadu. Sannan a cikin Attaura, Attaura shi ma ya zo da bishara da zuwan Annabi Muhammadu, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi Isa ke faɗa wa al'ummansa cewa ina muku bishara da wani babban annabi zai zo bayana, sunansa Ahmad. Idan baka san Annabi Muhammadu ba, to Bible ya san Annabi Muhammadu. Akwai kuma sunan Annabi Muhammadu a cikin Bible. Sannan kuma ina gaya maka dama addinin Musulunci ba addinin zagi ba ne, domin yana cewa wala tasubbul ladzina yad'una min dunillah fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Kar ka zagi wanda yake bautan gunki ma, shi sai ya zo zagi Allah ba tare da sani ba. An fahimta ko? Sannan addinin Kiristanci shi ma ba addini ba ne na zage-zage. Tsakanin Musulmi da Kirista zaman lafiya aka sani, kuma akwai kyakkyawan alaƙa da soyayya kamar yadda Ƙur'ani ya gaya. Ku Kiristoci ba ku da mutanen da suka fi kusa da ku a addini kamar mu Musulmai. Abin da Allah kenan ya faɗa mana a Ƙur'aninmu. Wanda suke nesa da ku, suke nesa da mu, su ne Yahudawa. Allah yana cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda wallazina ashraku. Sai ya ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina qalu inna nasara. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahuda wallazina ashraku. Idan kana son wanda suka tsana musulmi, suka tsana musulunci, ba sa son musulunci, to ka samu Yahudawa da ko mushrikan Makka da mushrikan ko ina masu bautan gumaka. In kana neman maƙiya addinin musulunci, ka samu wannan Yahudawa, su ne Isra'il ɗin nan. Sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina qalu inna nasara, lillazina amanu qalu inna nasara. Wanda kuma suka fi kusa ga soyayya ga musulmai su ne wanda suke Kiristoci. Saboda haka addinin Annabi Muhammadu addinin zaman lafiya, addinin Kiristanci addinin tausayi. Saboda haka Annabi Muhammadu in baka san shi ba, to Bible ya san shi. Wannan kenan.
Bincike na da na duba hadisi da Alkur'ani, na gane cewa babu wa'inda ma suke rena Annabi kamar musulmin. Da ake ta zage mu ne muke rena Annabi, ba ma san shi, menene kaza kaza. Ku ne ku ba kwa son shi. Don akwai wani hadisi da na karanta, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata ya kai wannan Kirista da ka zo nan wajen, Ya kamata ya kai wannan Kirista da ka zo nan wajen, to ka bambance lallai akwai waɗansu daga cikin musulmai wanda ba sa son Annabi, su ne Wahabiyawa. Kar ka yi kuɗin goro. Domin waɗannan hadisai da kake karantawa su ne mafi yawancin mutanen da suke danganta shi ga manzon Allah. Domin Wahabiyawa, ma'ana 'yan Izala, su ne maƙiya manzon Allah, su ne masu zagin Annabi, su ne wanda suka ce iyayen Annabi na wuta, su ne suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar envelope ne, an aiko shi ne kawai a cire abin da ke ciki shikenan, shi ya zama bai da amfani. Su ne wanda ainihin suke zagin sahabbansa, 'yan Izala kenan, masu zagin sahabban Annabi, domin sun zagi Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu sahabban Annabi ne kuma ƙanin Annabi ne. To da ka zo nan wajen sai ka bambance, sai ka ce waɗansu daga cikin musulmai su suke zagin Annabi. Domin hadisan da ka zo kana karantawa, mu muna barranta da irin waɗannan hadisan, duk da Bukhari da Muslim suka rawaito. Bukhari da Muslim ba su kai fitsarin Annabi Muhammadu ba. Wallahi tokar gidan Annabi ta fi Bukhari a wurinmu. Wallahi tokar gidan manzon Allah ta fi Muslim a wurinmu. Ba dukkan abin da Bukhari ya zo da shi ba ne in dai ya taɓa mutuncin manzon Allah, wallahi ba wani bayani da wani warwara da za a yi mana mu yadda da shi, kawai aje shi a gefe. Ba za mu yadda da shi ba. Saboda haka abin da nake so na gaya maka, ya kai wannan Kirista, lallai ba dukkan musulmai ba ne suke cin mutuncin manzon Allah. Masu cin mutuncin manzon Allah su ne waɗannan dai Wahabiyawa 'yan Izala, wanda a cikinsu ne aka samu Boko Haramun, almajiran Muhammad Yusuf, almajiran Jafar, masu ɗangala wandan na. Amma mu da zaka gan mu da carbin mu a hannu, muna son Annabi, muna son Annabi, akan Annabi za mu iya yin komai. Na'am.
Yakan fita lokaci dai ya yi jima'i da matan shi guda 11. Sai aka tambaya, kai zai iya da ƙarfi? Aka ce eh, Annabi Muhammadu gabansa yana da ƙarfin samarai guda 30, in ji hadisi wanda aka samu cikin ta wajen Buhari. Christian ba su suka faɗi wannan ba. Wane ne ya tsaya yana ganin shi ya shiga ɗakin nan ya yi amfani da wannan? Waye ya lissafi? Sannan wane ne ya auna ƙarfin gabansa sai ya ga ya yi daidai da matasa guda 30? Christian ne suka faɗa haka? Christian ba su san shi ba. And that's what we have been saying. Ku ne kuke zagin abunku, ku wula.
To, bawan Allah Kirista, ɗan uwan zamanmu a Najeriya, akwai abin da ake ce ma kususiyya, wanda waɗansu malamai na hadisai suna ganin wannan hadisi Annabi ba ana lastu ka hay'atikum, ni ba kaman ku nake ba. I'm not a human being like you. Annabi Muhammad ba mutum ne kaman kowa ba. Annabawan Allah akan ba su ƙarfin mutum 40. To amma wannan hadisi akwai abin lura a cikin shi duk da haka. Nuna Annabi na zuwa ya je ya kwanta da matan shi lokacin suna 10 ya kewaya su ko tara a dare ɗaya, sannan ya dawo wurin mai kwananta. Wannan hadisin bai nuna girman manzon Allah tabbas. Duk da wannan hadisi ne ingantacce a cikin littattafan Bukhari da Muslim, amma wannan hadisi bai nuna girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma da zaka zo, ɗan adam mutum zai zo ya nuna bai kamata a danganta wa manzon Allah irin waɗannan abubuwa ba, to su wa'innan Wahabiya su ne wanda za su zo su goya bayan hakan ya tabbata, saboda abin na nuna kaskanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun gode ma Allah da Allah ya sa kai wannan Kirista har ka iya bincike cikin littattafan addinin Musulunci, ka iya gane waɗansu abubuwa da bai kamata a danganta su ga manzon Allah ba, wanda mu ma in mun haɗu da irin waɗannan wallahi abubuwan muna ƙalubalantar waɗanda suke yadda da irin waɗannan abubuwa. A nan muna tare da kai 100%, amma in an zo babin kususiyya kuma Annabi zai iya samun kususiyan ƙarfi fiye da kowane irin ɗan adam a duniya. Na'am.
Kan tashi. Babu wani Kiristan da zai ce Annabi ya faɗi ya yi haka, babu shi. Amma ku kuna wa'azin sama. A'a, ya shiga wajen Umma Haram ya zauna, aka nema masa kwarkwata. Annabi yana da kwarkwata a kan shi? Duka a cikin annabawa yan taba ce yana da kwarkwata?
Babu.
Kirista ne suka faɗa?
To Allah ya saka maka da alkhairi. Lalle muna tare da kai a nan. Wannan hadisi ka gan shi nan. Zan ma karanta maka shi, gashi a cikin Sahihu Muslim ne gashi.
Imam Muslim ne ya rawaito hadisi. Idan ka duba babi na 49 daidai, babi na 49 daidai, idan ka lissafa jerin hadisi, hadisi na 1913 da sha biyu daidai, za ka ga hadisin da yake cewa haddasna Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin, na karanta a bisa Imam Malik, an Ishaq ibn Abdullahi bin Abi Talha, an Anas bin Malik, daga Anas dan Maliki, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yadkhulu ala Ummi Haram, ya kasance yana shiga wurin matan nan da ake kira Ummu Haram binti Milhan, ƴan Milhan, fa tud'imuhu, ta ciyar da annabi, ta ciyar da annabi. To a cikin wannan hadisi mu ma muna da ja, saboda annabi ya zai bar iyalansa, ya bar gidan shi, ta tafi wani gida neman abinci, har wata mata da ba tashi ba ta ciyar da shi. Wannan ma akwai abin lura a nan. Irin wa'innan hadisai lallai suna cikin littattafan mu, gashi ma na karanta maka. Amma mu kanmu musulman mun faɗa duk hadisin da ya ci karo da mutuncin manzo Allah aje shi gefe. Amma fa akwai masu danganta wa annabi wannan hadisin, su ne ƴan izala wahabiyawa. To su ne maƙiya manzon Allah da ya kamata ka ce a cikin musulmai akwai maƙiya manzon Allah, kada kai jam'i ga baki ɗaya. Kamar yadda ku kanku kiristoci akwai mutanen kirki a cikin ku, sannan akwai mutanen banza. Ba za a yi kuɗin goro a ce gabaki ɗaya kiristoci mutanen banza ba ne. An fahimta ko? To shine a wannan hadisi yake cewa kanat Ummu Haram tata Ubada bin Samit. Ita Ummu Haram ta kasance a ƙarƙashin Ubada ɗan Samit. Fada kala alaiha Rasulullah, wata rana manzon Allah ya shiga inda take, yauman wata rana, fa ad'amathu, ta ciyar da annabi. Bayan ta ciyar da shi, sun majalasat, sannan ta zauna, talfi ra'asahu, tana tsefa kan manzon Allah, tana ciro ƙwarƙwata, tana tsatsefewa, tana ciro ƙwarƙwata a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Fanama Rasulullahi, sai manzon Allah ya bacci. Sun mastai kaza akan cinyanta annabi ya bacci, sun mastai kaza, sannan sai ya farka. Wa huwa ya da haku, yana dariya. Eh, yana dariya. Fa qala, sai ta ce, qala, sai ta ce, qul, fa qultu, sai na ce, ma yudhikuka, ma yudhikuka, me yasa ka kuka ya Rasulullah? Sai ya ce nasu min ummati uridu alayya, wasu mutane ne daga cikin al'umma na aka bijiro min da su, guzatan, gasu nan suna yaƙi fi sabilillahi, dan ɗaukaka addinin Allah, yarkabuna sabaja hazal bahar, suna hawa kumfan wannan tekun. Ma'ana saboda daɗin baccin da annabi ya ji akan cinyan matar wani, har sai da ya mafarki, ya tashi yana murmushi. To mu ma wannan hadisai da ake danganta su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ƙalubalantar su domin sun taɓa mutuncin manzo Allah. Kuma ina so ya kai wannan fasto ka sani, Qur'ani ne kawai Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Qur'ani ne ƙarya baya shiga cikin shi, ba mu iya canza shi. Qur'ani zaka kala ɗaya ne, duk inda ka canza wani abu akwai mahaddata za su gane wannan an canza Qur'ani, za a zo a gyara. Amma duk littafin da ka sani ƙarya yana shiga, sannan gaskiya tana iya shiga cikin wannan littafin. Ba mamaki ba ne don ko kuma a cikin Bible zaka samu Bible din ai daban-daban ne, kala-kala ne. Abin da ke cikin wannan ba shi ke cikin wannan ba. Akwai New Testament, akwai Old Testament, akwai New Version, akwai kaza kaza. To haka mu ma cikin littattafan mu dole irin waɗannan abubuwan ana kuku tsantsa su a sanya su. Saboda haka a wannan ɓangaren lallai ya kai wannan fasto, ina tare da kai ta hanyar ba manzon Allah kariya, cewa bai kamata a ce annabi kanshi akwai ƙwarƙwata ba. Ko ni bai kamata a ce akwai ƙwarƙwata a kaina ba, aka faɗa kaina akwai ƙwarƙwata an zage ni. Ballantana annabi Muhammad wanda shine ɗahirin mudahharun, mai tsarki abin tsarkakewa. Saboda haka wannan ina tare da kai 100% a wannan fasto. Mu ci gaba da sauraron shi.
Hadisai ne. Amma kuna ta accusing dinmu, a ba ma son annabi, muna ku ne kuke wulaƙanta shi da bakin ku, ba mu ba. Mu kiristan ba ruwanmu. Ni a matsayina idan ya ce mun zai kai ni aljanna, ce ba za ni ba. Kaga duk yayyan da zan mishi kenan, in je in sha wahala gidan wuta. Kaga ba ruwan shi don ya gaya mun. Understand? Akwai abu.
To a nan daman fasto, annabi ba na kowa ba ne, annabi na ɗan gatan Allah ne. Yauwa, ko ka so ko kar ka so, shi ma annabi baya tare da kai kuma baya son ka. In har baka son shi, ma'ana in baka son ceton shi, baka son shiga addinin sa, to shi ma sai na Rasulullahi bai ce dole sai ka zo ya kai ka aljanna ba. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Wanda ya ga dama ya imani da addinin Musulunci, wanda ya ga dama kuma ya kafirci. Idan ka ce ba ka so, dubunka sun so. Kiristoci nawa ne suka shiga addinin Musulunci kuma Annabi zai cece su? A nan bana tare da kai, domin janibin Annabi ana yin ladabi ne. Ya kai Kirista, kada ka so, kada ka so Annabi ya kai ka aljanna. Shi ma bai damu sai ya kai ka aljanna ba. Amma wanda suka fi ka sun so, domin an yi Kiristoci wanda suka fi ka. Najashi ya fi ka, ya fi babanka, ya fi kakanka, ya fi kakan kakanka, kuma shi ya so. Sarkin Habasha ne, shi sarki ne kuma Kirista ne, kuma ya so Annabi ya kai shi aljanna, kuma ya bi Annabi, kuma Najashi Kirista ne ya musulunta kuma zai shiga aljanna. Saboda haka a wannan maganan ba kai ladabi ga janibin Annabi ba na tare da kai. Na'am.
Abubuwa da yawa wanda kuna magana akan Annabi, wanda wa'insu ma ba za mu iya faɗa ba, saboda yadda mu muke ganin nauyin shi ba za mu iya faɗa ba.
To lalle pastor, a nan ina tare da kai. In dai har kana ganin nauyin Annabi, in ka zo za ka yi bayani akan addinin Musulunci, to ka kyautata lafazinka a wurin Annabi. Domin akwai kalmomin da za ka iya faɗa akan Annabi, kai a ganin ka ba wani abu ba ne ya jawo maka halaka. Domin ka san cewa duk sanda ka faɗa wata kalma wacce ta kama da zagi, to shan ruwanka ya ƙare a duniya. Domin duk wanda ya zagi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda yake kashe shi ake. Ba kuma Annabi Muhammad ne kaɗai ba, a'a, ko Annabi Isa ka zaga kashe ka za a yi. Mu mun yadda da annabawan Allah gabaki ɗaya. Amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma raba tsakanin annabawan Allah gabaki ɗaya. Annabi Isa ɗan uwan Annabi Muhammad ne, kuma duk musulmin da bai yarda da Annabi Isa bai ma cika musulmi ba. Saboda haka idan za ka yi bayani akan abin da ya shafi musulunci namu, to ka kyautata lafazinka ga janibin Annabi. Ya zama lafazinka kana kyautata su, kada ka je kai siɓil da baka tunda ba Bahaushe ne kai ba, ka faɗa wata kalma da za ta jawo maka halaka. Domin duk inda kake a duniya masoya Manzon Allah suna nan kewaye da kai. Inda ka faɗa kyawawan kalamai ga Annabi, wallahi muna tare da kai. Inda kuma bakin ka ya kuɓuce ga janibin Annabi, to za kuma mu gaya maka. Na'am.
Ko babu wayannan hadisan? Huh? Understand? Hadisi ne ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi auren matansa Aisha tana shekara 6, ta tafi da kayan wasa na yara na dafa tuwon kasa da ake yi da shi. Ta tafi da shi. Ya fara jima'i da ita da shekara 9. Lokaci na 50, 54 years. Littafai ne suka bayar na musulunci. Ba Christian ba ne. So abin da kuke faɗa
A dan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha tana yar shekara 6, ya tare da ita tana yar shekara 9. Abin da addinin Musulunci ya koyar ya tabbatar shine idan mace daren daga mace ta fara al'ada, to ta zama balagaggiya. In ne mace ta fara period, to daga lokacin za ta iya haihuwa, za kuma a iya zaman aure da ita. Wannan ba mishkila ba ne, wannan ba matsala ba ne dan Manzon Allah ya aure na Aisha tana shekara 6, sannan ya tare da ita tana shekara 9. Wannan ba matsala ba ne a addinin Musulunci. A ƙa'idan Musulunci shine idan mace ta fara al'ada, to daga ranar a kai ta ɗakin miji. Ba sai tana fara al'ada ta balaga. To a yanzu ana samun mata wanda suke shekara 6 sun fara al'ada ko ba a samu, a shekara 9 sun fara al'ada ko ba a samu, ana samu. Saboda haka wannan ba problem ba ne, wannan ba matsala ba ne.
Wa Annabi kuma sannan ku ce yana da daraja, ai mayaki ne, ya kashe mutane kaza kaza. Kaba mu ba mu ne muke faɗa ba. Akwai wanda ya tashi shi musulmi ne, amma bai yarda da wayansu abubuwa da suke cikin hadisai ba. Duk wani abin da yake in dai aka ce an ba wa Annabi, to lalle sai ya gashi a cikin Qur'ani. Duka ma ce kafuri ne dan iska kawai, kafuri ne dan wuta. Ya ce zai yarda da Qur'ani kawai ba tare da hadisai ba.
Tabbas babu kokonto, hadisin Bukhari da Muslim ya tabbatar da cewa za a ma Annabi ƙarya. Akwai hadisai da Yahudawa za su ƙirƙira na ƙarya a jinginta su ga Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ne muka ce mu in mun ga hadisi ya ci karo da addinin Musulunci, ya ci karo da mutuncin Manzo Allah, ba ruwanmu da shi. Ko Imam Malik ya rawaito shi, ballantana Bukhari, ballantana Muslim.
Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ce. Yace wa haddisu an bani Isra'ila, ku ba da labarin Isra'ila mugayen ɗabi'unsu. Wala haraja, babu laifi. Sai annabi ya ce wa man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nema wurin zaman sa a wuta. To annabi ya tabbatar da za a mai ƙarya. Yana cewa a wani hadisi man taqawwala alayya ma lam aqul, duk wanda ya faɗa abin da ba ni na faɗa ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Saboda haka babu laifi idan wani ya ce bai yarda da wasu daga cikin hadisai ba. Eh, akwai waɗansu hadisan da in an danganta su ga manzo Allah ƙarya ne. To in sun saba mutuncin manzo Allah, duk musulmi mai hankali mai kima ba zai ce ya yarda da su ba. Saboda haka babu laifi idan an samu musulmi ya ƙaryata wasu ɓangare daga cikin hadisai, saboda annabi ya tabbatar da za a mai ƙarya. Na'am.
Wai sun ce hadisan akwai wa'anda ba masu kyau ba. Wai su sun ce annabi ne zai ce wai su hadisai ba masu kyau ba? Ko waye? Kiristan ne suka faɗa haka? Kun ce wai su hadisai ba masu kyau ba ne. Kiristan suna ta kallon ku. Kiristan suna ta kallon ku. Kun ce Bible gaba ɗaya ai an lalata shi. Bai zan mana bakon abu ba, don kun ce hadisai ma ba na gaskiya a ciki. Don kun ce Bible ba na gaskiya ba, za mu yi mamaki ba. Ba za mu yi mamaki ba. Amma abin da muke nufi shine enough is enough. Tsokanin ya yi yawa. Tsokanin ya yi yawa, jama'a. An ba ma musulmai madafan iko a kasan nan. Dukan Kiristan muna ta kallo. Ana ta rabe nan muna jin daɗi, Buhari na ba kowa abin nan. Haka mun zauna shiru. Daga mu je mai waƙoƙin ma church mai ta addu'o'i mu dawo gida. Baka ji mun tayar da wani rikici don me yasa aka ba musulmi wani, aka ba musulmi wani ba. A'a. It's okay. Domin mun sani duk wani abin da ka gani Allah ya baka, wallahi ganin daman Allah ne. Saboda haka idan ka je ka kasa bacci a dakinka saboda Allah ya ɗaukaka wani, you are just punishing yourself.
Yes.
Wahala kake yi kawai, don Allah ba zai fasa abin da yake yi ba. Saboda haka mun yarda da ikon Allah, mun yarda, it's okay, it's okay. Amma yau gashi an ɗauki wasu madafai an ba ma Christian, ya arewa gaba ɗaya ta haukashe, har za ta tashi da zanga-zanga, ba mu yarda ba, arna ne aka ba su. Yanzu ya zamana kenan kada Allah ma ya yi aiki. Da musulmi da Krista na kirki amma sun yarda cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda yake so.
Ya kai ɗan uwa fasto, ɗan uwanmu na zama a Najeriya, fasto, masu wannan haushin in an ba Kiristoci makamai su ta ihu su ne ‘'yan izala. ‘Yan izala su suke, ma'ana wahabiyawa su ne suke da wannan baƙin cikin, kuma su ne waɗanda ba sa son zaman lafiya. Yanzu a cikin bayanan wannan fasto a nan wajen ina tare da shi 100%, domin a nan wajen wallahi ya fi ma wahabiyawa sanin tauhidi. A wannan nukuɗan maganar da ya wallahi ya fi dukkan ‘yan izala sanin tauhidi. Domin ya yi magana ne na kaɗaita Allah, na miƙa al'amari zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Saboda haka masu tashin tashin nan, me yasa aka ba Kirista muƙami da abin da ya kama da haka, zaka samu ba musulmai irin mu ba ne, wa'incan ‘yan izalan ne. Ya kamata idan za ka yi bayani ka rinƙa warware tsakanin mutanen banza da mutanen kirki a cikin ɗariƙa, a cikin musulunci. Wa'incan ‘yan izalan su ne suke ta haushi. An zo an ba ainihin ministan Abuja, an ba Kirista. Ka taɓa ji wani ɗan ɗariƙa ya fito yana cewa me yasa aka yi haka saboda Kirista ne? Ai su ne wa'incan maƙiya manzon Allah, maƙiya addini, masu son ta da zaune tsaye. To kada ka yi mana kuɗin goro. Idan ka yi mana kuɗin goro za mu fito mu yi maka raddi, mu ƙalubalance ka, mu ce kuma baka yi mana adalci ba. Yanzu gashi a cikin maganganunka inda kai gaskiya muna goyon bayan ka, inda kai kuskure ko muna juya maka baya. Ba za mu zo mu yi condemn ɗinka dan kai Kirista ba ne, da kai da mu duka Allah ya halicce mu. Allah yana son mu, Allah yana son ka, dan da bai son ka da bai halicce ka ba. Kuma yana son kai baka a addinin da ya aje ka, mu ma ya mu a addinin da ya aje mu. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum. Walizalika khalaqahum. Yau bari sanya muku ci gaba da ji.
Mu a Bible, Bilatus ma Yesu ya ce Allah ne ya baka mulki.
Ne, amma Yesu ya ce mulkin da Allah ne ya baka mulkin. We accept it. Me ne ya kun fi mu yawa? Ko ya ne musulmai sun fi Kristan yawa sosai, tunda suna auren mata huɗu, suna kuma auren 'ya'yanmu, ba su yarda mu aure 'ya'yansu ba. Mu kuma auren mata ɗaya ne, mu haifi yara ɗaya ko biyu uku sun ishe mu, kai kuma za ka samu mai yara 50, 60. Kun fi mu yawa, mun yarda. Amma yanzu kada Allah ya ba mu wani abu ko dun kun fi mu yawa dan ga baku ne kawai. In Allah ya baka dukiyan yaya kan ba zai sake ba mu wani abun nan ba, wani abu kuma ba. Eh, Dangote shine mai kuɗi duka a Afirka, musulmi ne. Ya gina refinery, yana babu wani abun da baya da shi a duk Afirka, an san shi. Sai ka tashi kawai ka rasa barci a gidanka wai don Allah arzita shi. Dan kawai Allah ya bashi arziki shi kenan sai kai ka kasa barci a ɗakinka. BUA mai arziki ne, duka Rano masu arziki ne, muna da zuwa arewa nan duka masu arziki ne. Allah ya fifita su, Allah ya kara musu arzikin.
Amin.
Ba mu ce su zo su gina mana church ɗaya ba, su yi ta gina masallatai su taimaka, muna kallo, muna kallo. Domin haramun ne su zo su taimake mu gina church. Saboda haka su yi ta gina masallatan, mun yarda. Sai mu sai mu ji haushi. Haba, we need to be mature. Ya kamata mu dan yi girma mana, mu daina irin wa'innan rayuwa wanda bai yi ba. Saboda haka arewa, kamar da muke addu'an mu ne, muna kallon malamai kuma muna jin hudubansu. Akwai huduba wanda suna rasa mu, muna jin daɗi, har wani kirista suna musulunta saboda maganganunsu. Amma na wa'insu da kuma yara yan iska da ake training dinsu, kai.
To kaga adalcin da ya kamata kai a nan ya kai wannan Kirista, sai ka ce kuna jin huɗubobi musamman na malaman ɗariƙa. In sun yi huɗuban yana ratsa ku. Huɗuba ne na mutanen kirki. Amma in ka zo maganan huɗuban da yaran da ake training su 'yan iska, sai ka ce to wahabiyawa kenan, 'yan izala. Domin ku kun sani cewa a Najeriya ba masu zagin ku, ba masu cin mutuncin ku sai 'yan izala. Ba wani ɗan ɗariƙa guda ɗaya daga cikin malamai ko almajirai da zai fito social media ya faɗa da Kirista, ko an ba wa Kirista muƙami ya zo yana baƙin ciki. Su ne daman tsakaninsu ya su kuma baƙin ciki suke ma junansu. Saboda addinin su gabaki ɗaya kuɗi suke nema, duniya, ba sa buƙatar lahira. Atina fid duniya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. A lahira duk wani bawahabi bai da wani rabo a lahira sai wuta. Saboda haka a nan ma ya kamata in ka zo ka rinka bambancewa. Kar ka ji tsoron kowa, ka fito ka faɗa gaskiya. In dai gaskiyan ka zo faɗa, to ka fito ka faɗa gaskiya. Ka gaya ma ƴan uwanka musulmi masu son zaman lafiya su ne ƴan ɗariƙa. Ƴan ɗariƙa su ne masu son zaman lafiya da Kiristoci, amma masu zagin Kiristoci su ne ƴan izala wahabiyawa. Abin da ya kamata ka fito ka faɗa kenan. Yawwa.
In nan ce ka zan musulmi irin wannan, kai ma ka sani ba zai yiwu ba. Please, Allah ya ba mu zaman lafiya a kasan nan. Allah ya taimake mu, ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Wanda Allah ya ga dama ya bashi mulki, tunda Allah shine yake bayarwa, ka ba wanda kake so. Allah, kai ne kai duniyan nan, kai yi mu a guri ɗaya, ka san wanda zai mulke mu, ka bashi. In ma Fir'auna ne, ka kawo shi ka bashi mulki. Allah, mun yarda da hukuncinka. Ubangiji Allah ya zaunar da kasan mu lafiya. In ba ka son zaman lafiya, ka yi abin da kake so. Amma mu kan muna roƙon Allah huwaye gagara misali, Allah na Ibrahim, Allah na Ishaku, Allah na Yakub, ya zaunar da kasan nan lafiya. Allah ya buɗe idanunmu. Mu Christian ba mu ce ba ma son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Idan ka sa mana wannan maganan, hukuncin Allah yana kanka, kuma Allah ya yarda za ka ga abin da zai faru a kai da kai a duniya ma kafin ka bar duniyan nan. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Mun gode.
Alhamdulillah. Wannan magana shi ta kusa da ta ƙarshe da ta farko ita ta ja hankali na ma na so in yi bidiyon nan akan wannan bawan Allah. To alhamdulillah, Allah ya sanya soyayyen Annabi a zuciyanka, kuma Allah ya haska zuciyanka ka zama musulmi. Kuma wallahi yadda kake son Annabi Muhammadu, mu ma muna son ka.
Yadda ka nuna kishi a bisa abubuwan da ake dangana wa manzo Allah baka jin daɗi, to mu ka fi wasu daga cikin ƴan izala a wurin mu. Wallahi ka fi su. Domin su duk abin da ake dangana wa annabi mummuna yadda suke da shi, tabbatar da shi suke. Da wannan ne muka sa ma wannan taken namu, wannan kirista ɗin ya fi wasu daga cikin wahabiya wallahi a wurin mu. Yadda kake son annabi Muhammadu muna son ka. Wallahi mu ko ƙarne ne ce yana son annabi muna son shi. Amma duk musuluncin mutum ya ce bai son annabi, wallahi ba ma son shi, ba ma son shi. Saboda haka muna maka fatan Allah ya shirye ka. Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da kai hanyar musulunci. Yadda kake son annabi, Allah ya sa annabi ya cece ka. Zama ka zo ka shiga cikin addinin musulunci, wannan shine fatan da muke maka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dama ƙarshen bidiyon shi kenan.